Barkanku da kasancewa da mu. Wannan wani taƙaitaccen bayani ne akan yadda mutum zai buɗe POS ɗin shi bayan an rufe sakamakon ya yi amfani da PIN, transaction PIN ɗin shi ba daidai ba ya wuce sau uku. So daga sanda kai attempting za ka yi wani transaction ko za ka tura wani kuɗi ko za ka yi wani abu daban, sai aka tambaye ka ka sa PIN ɗinka akan POS, sai ka saka ba daidai ba, ka ƙara sawa, ka ƙara sawa. To kamfani zai rufe wannan POS ɗin sakamakon yana ganin kamar ba kai ne kake so ka yi wannan transaction ɗin ba. To yanda mutum zai yi ya buɗe shi ne zai zo ya log in account ɗin shi kamar haka. Bayan account ɗin shi ya buɗe, zai danna wajen business name ɗin shi, proceed, za ka shigo nan. Bayan ka zo nan, ga daga sama in mun kula sosai akwai layuka guda uku a kwance, mutum zai taɓa su. Idan ya taɓa su, mutum zai je can ƙasa, can ƙasa ga alamar setting nan, ba setting aka rubuta ba, ga alamar setting nan da kuma alamar earpiece a tsakiya, sai kuma alamar log out daga ƙarshe. To mutum zai taɓa alamar setting, wannan fejin zai buɗe kamar haka. Daga sama ga inda aka rubuta security nan, mutum zai shige shi, shine na farko. Still ga an ƙara rubuta security a na biyun ƙarshe, mutum zai ƙara danna shi. Sai daga sama ga shi an rubuta reset transaction PIN. To mutum zai shiga transaction PIN, reset transaction PIN. Wannan fejin zai buɗe kamar haka. A sama an ce ka rubuta password ɗinka, ƙasa kuma aka ce ka sa sabon PIN da kake so ka yi creating. Na ƙarshen ma an ce ka sa sabon PIN da kake so ka yi creating, ka ƙara maimaita shi kenan. In aka ce sabon PIN, nan aka ce password, ba ana nufin wancan tsohon PIN ɗinka na baya za ka sa ba, a'a, za ka sa sabon PIN ne. Za ka sa password ɗinka da ka yi login account ɗin nan da shi. Shine wanda yake farawa da capital letter, sauran haruffan kuma za su zama small letters. Sannan akwai wannan alamar ko wani ɗigo ko comma ko wani abu, sai kuma lambobi za ka sa shi. Bayan ka sa shi ne shi ake kira da password. Shi kuma PIN shine lambar da za ka sa in za ka tura wa mutum kuɗi, kamar lambar, kamar ATM card. In mutum yana da ATM ya san transaction PIN ɗin shi guda huɗu ne, to shi ma wannan transaction PIN ɗin ake nufi na wanda in za ka yi mutum transfer ɗin kuɗi za ka sa. Sannan a na tsakiyan nan inda aka rubuta PIN, ba ana nufin cewa ka saka tsohon PIN ɗinka ba, a'a, sabon PIN da kake so ka yi creating za ka yi sa. Misali, za ka sa shi kuma ka maimaita shi a ƙasa. In ka gama wannan, ka tabbatar password ɗinka ka sa shi daidai. Sabon transaction PIN a gidan tsakiya ka sa shi daidai. Sabon transaction PIN da ka ƙara confirming shi ma ka sa shi yayi iri ɗaya da na tsakiya. To mutum zai danna change PIN ɗin nan. Kana danna change PIN, zai nuna maka inda za ka sa OTP a kan wayanka. Kana saka OTP, za su tura ma da OTP a kan layinka kenan. In ka sa OTP ɗin, zai ce ma ya yi successful. Daga lokacin da ya rubuta ma ya yi, za ka kashe POS ɗin ka kunna, sai ka shiga application na kan POS ɗin, za ka ga ta buɗe. A kula sosai wannan fejin, wasu suna mantawa a wurin password su saka tsohon transaction PIN. To in ka sa ba zai yi ba. Dole password ake nufi. Sanda za a maka register na da account ɗin Moniepoint, bayan an gama ma registration, ana tura maka link ta email address ɗinka wanda ka taɓa a nan ne ka taɓa kai creating username da password. To wannan password da kai creating shi ake so ka sa a nan, wanda kake amfani da shi wajen login account ɗinka. Allah ya ba mu sa'a.